Tofa ana wata sai ga wata. A kwanaki muka samu labarin cewa Alhaji Dudu Rahama ya shigo cikin wannan ƙasa ta Libya da muke. Inda da daman ku sun ga waɗannan bidiyoyi ana yawo da su a cikin social media na Alhaji Dudu Rahama shigowar shi cikin wannan ƙasa ta Libya, inda ya samu halartar wurin wasan balo kuburi sassaf a cikin garin Tripoli da muke. Inda mu ma 'yan TikTok da daman mu mun samu halartar wannan wuri, mun je kallon balo, kuma sai muka samu labarin cewa wannan baƙon ya zo a wannan wurin. Har muka nemi daman cewa a bamu dama mu ɗan yi magana da shi, dan mun yi tunanin ko an turo shi ne daga Nijar, saboda mu ma mu bashi wani saƙo na mu bada saƙo na 'yan uwanmu matasa da muke cikin wani hali. Ala ayi halin dai, maganar da ta zo na zo da ita shine ana cece ku ce tsakanin mutane cewa Alhaji Dudu Rahama an turo shi ne daga Nijar dan ya zo ya ga cikin halin da 'yan uwa suke. Wasu suna zargi cewa lala Alhaji Dudu Rahama ya zo ne game da harkan siyasan shi. Wasu suna cewa la, kamar yadda ya faɗa da bakin shi, ku saurara ku ji.
Wato dalilin zawa ta Libya, 'yan jam'iyyarmu na PNDS Tarayya su suka gayyace ni don ziyarce su a nan Libya.
Ƙarƙashin wannan wasu suna cewa no, ba wannan ne ba, Alhaji Dudu Rahama ya zo ne ya gyara harkar siyasan shi, saboda a kwanakin baya muna da labarin cewa nan da ɗan watanni kaɗan masu zuwa akwai wani al'amari da aka buɗe a Nijar. Ana son duk wani ɗan Nijar, saboda muna da matasa billa adadi a Nijar, amma da yawansu ba sa gida, suna ƙasashen waje, Libi, waye waye, suna can ko ina. To ana son a yi zaɓen kamar mai kula da su, ba wai magana ambasad ba, ana son a samu wanda ke kula da su, yana kai wani ƙorafi harka wurin gwamnati da sauransu. To wasu suna zargin cewa Alhaji Dudu Rahama ya zo ne don ya ƙoƙarin ɗabbaka wannan harkokin nashi, don ya samu wannan matsayin da ake cewa ana son a samu ɗan majalisa a cikin kowace ƙasa da 'yan Nijar suke, inda da dama suke zargin cewa lalle wannan maganan ta cewa gyaran siyasar shi ne zo a yi a cikin wannan ƙasa ta Libya tabbas gaskiya ne, saboda dalilansu da suka bada a kwanakin can na yanda ya faɗa da bakin shi cewa shi ya zo ne game da 'yan uwan shi 'yan tarayya, sun zo ne su tattauna game da harkan su ta siyasa. Sai aka tambaye shi cewa to 'yan uwa da suke kame 'yan Nijar wani mataki suka nan suka ɗauka, kamar ko yana da daman zai fida su. Ku saurara da bakin shi ku ji abin da yake faɗa.
Alhaji Dudu Rahama, kun yi magana akan kamar 'yan Nijar waɗanda ba su takardu da ke gidan kaso a liƙe. Kamar yanzu akwai wani tanadi da kuka yi musu dangance da a fiddo su gidajen kaso a tura waɗanda ke za a tura gida?
Eh, ƙwarai kuwa, wannan aiki ne na ambasad, kuma ambasad ta sa ido.
Sai ana nan kuma kwatsam cikin kwana biyun nan daidai zo sai muka samu labarin cewa a yanki can wajen Misirata Alhaji Dudu Rahama da kanshi ya ji ya fiddo wasu 'yan kaso, yalla ko mutum 10 ne ko mutum 10 ya fiddo su. To sai mutane waɗanda suke wancan zargi na cewa ya zo ne ya gyara harkan siyasan shi suke tabbatar da cewa lalle wannan magana ta ya zo ya gyara harkan siyasan shi haka ne. Menene ra'ayinku game da wannan labarin da na kawo muku a